تبارك ذو الأولى والكبرياء، تفرد بالجلال وبالبقاء، وسوى الموت بين الكلك طرا، وكلهم رهائن للفناء. ودنيانا وإن ملنا إليها، وطال بها المتاع إلى انقضاء. ألا إن الركون على غرور إلى دار الفناء من العناء، فقاطنها فريء الظأن عنها، وإن كان الحريص على الثواء. Malam ya ce, haraful hamzati, zul'ula, ma'abocin ɗaukaka, wal kibriya'i, da girma, tabaraka, alherinsa ya yawaita, tafarrada, ya kaɗaita, bil jalali, da girma, wa bil baƙa'i, da wanzuwa. Allah ya kaɗaita, ba mai kamarsa, girmansa ya kai girma, kuma sannan wanzajje ne ba tare da yaushe ya faru ba, kuma ba ranar da za a ce zai ƙare. Wa sawwal mauta, ya daidaita mutuwa, bainal kalki, a tsakanin halitta, ɗurran, gaba ɗaya. Na haka kowa zai mutu, ba babba ba yaro ba mai mulki ba gasu nan, haka take. Duk tsaurin kan mutum wata ran sai ku gaba shi. Fakulluhumu, ya ce kaga dukkanin halittu dai, raha'ini, masu jinginuwa ne, lil fana'i, zuwa ga ƙarewa, duk za su zamo sun mutu. Wa duniyana, kaga duniyan nan tamu, wa in milna ilaiha, ko da mun karkata zuwa gare ta muna ta santa, wa ƙala bihal mata'u, kuma ko da jin daɗi a cikinta ya yawaita, ilan ƙiba'i, to zai tafi ne zuwa ga ƙarewa. Ala, ku saurara, innar rukuna, haƙiƙa karkata, ala gururin, a bisa ruɗi, ila daril fana'i, zuwa gidan ƙarewa shine duniya, minal ana'i, to daga wahala ne. Ka karkata zuwa ga wahala, abin da yake wahala. Faƙaƙinuha, kun ga mazauninta ita duniya, sari'u za'ani, mai saurin tafiya ne, anha, gabarinta. Wa in kana laharisu, ko da kuwa ya kasance mai kwaɗayi, ala thawa'i, absa zaman ita duniya,